بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وقال لعتبة بن أبي لهب.
Wata ra'a shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga Utubatu ɗan Abu Lahab.
اللهم سلط عليه كلبا من كلابك فأكله الأسد.
Ya Ubangiji, ina roƙonka ka sallada kare daga cikin karnukanka ya kama shi. Fa akalahul asadu. Malam, ana tafiya an je Sham suka tafi, da aka je sai aka tuna da wannan addu'a ta shugaba. Sun san in annabi ya roƙi Allah sai Allah ya yi abu. Aka ɗora kaya wasu kan wasu, wasu kan wasu, aka ɗora shi a can sama. Ashe can ma inda karen ya fi kusa da karen kenan. Kawai farka wannan da za su yi, sai suka ji zaki ma ya gama cinye shi gaba ɗaya akan a saman kayan. Saboda ya yi rashin ladabi ga annabi.
وقال لامرأة أكلك الأسد فأكلها.
Wata mata da ta yi rashin ladabi a gare shi sai ya ce sai zaki ya cinye ki, sai kwa zakin ya cinye ta.
وحديثه المشهور من رواية عبد الله بن مسعود رضي الله عنه.
Ga kuma hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake mashahuri daga ruwayar Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
في دعائه على قريش حين وضعوا السلاء على رقبته وهو ساجد.
Yayi a cikin addu'ar da manzan Allah ya yi a kan Ƙuraishawa yayin da suka ɗora mahaifar raƙumi a bisa janibin nan nasa mai tsarki, suka ɗora masa mahaifar raƙumi. Zamansa a Maka malam, abun ba ƙaramin abu aka yi ba. Haka kurin za ka ji Allah ya ce inna sanulki alaika ƙaulan saƙila. Haka nan za ka ji Allah ina cewa da annabi fasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkuruna. Haka nan za ka je na cewa wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Shugaba duk abin da ka sani za a kusanci Allah da shi, shugaba shine tauraro a cikin wannan abu. Wahala da imtihani da bayi suke sha na wajen sairi, abin da auliya'u suke gamuwa da shi, to abin da annabawa suke gamuwa da shi ya ninka wannan. To abin da shi kuma sayyidul wujud ya gamu da shi ya fi wannan. Nan fa muka faɗa ran da ya shigo gida da idawo daga yaƙin Uhudu, jikinsa, gaban jikinsa ɗin nan ko ina jini ne yake zuba, yana lanyace da kayan yaƙi a jikinsa. Nana Aisha ta ce wannan wace irin baƙar rana ce, ka taɓa gamuwa da rana mafi tsanani fiye da wannan? Sai i murmushi ya ce da ita, Aisha, da kin ganna a gaban Ka'aba sanda ina Maka, Ƙuraishawa sun kewaye ni, za ki san wannan abin da kika gani a yanzu ba komai ba ne. Duk jini ne fa a jikin malam, saboda shi na Allah ne, inda duk sirrin Allah imurgina nan yake tare da shi. Saboda haka shi isa Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai sassauta ba, bai yi baya-baya ba wajen ɗaukaka alƙadarin annabi. Saboda shi duk inda bauta take ta Allah, ko da daɗi ko da zafi ko da wahala ko da meye ma, shi haka yake bi yake yi.
Saboda haka a cikin irin abubuwan da ya gamu da shi, kaga sun tura aka je aka ɗauko mahaifar raƙumi. Ya duka ina sallah, sai suka ɗora masa a gadon bayansa.
مع الفرس والدم.
Tare da tumbi da jini duk suka ɗora masa aka.
وسماهم.
To shine da ya ɗago ya ce Allah ka kama wani, ya dinga faɗarsu ɗaya bayan ɗaya.
وقال.
Sai ya ce shi mai ruwaya.
فلقد رأيتهم قتلوا يوم بدر.
To a ranar Badar baki ɗayansu sai na gansu a kwakwance a cikin jini, duka Allah ya kashe su.
ودعا على الحكم بن العاص بن أبي العاص، وكان يختلج بوجهه ويغمز عند النبي صلى الله عليه وسلم قليلا.
Shugaba ya yi bakar addu'a a kan wani da ake ce da shi Alhakamu ɗan Abul Asi. To shi ya kasance yana ta yin gatsine da fuskarsa, yana gatsine da fuskarsa a janabin shugaba, ta yin wani abu da bakinsa. Idan shugaba ya faɗi abu sai ya dinga cewa a'a, ba haka abin yake ba.
فرآه.
Sai shugaba ya gan shi yana wannan abun, saboda shi yana ganin gaba ina ganin baya. Ya raman khalfahu kama ya raman amamu.
فقال كذلك كن.
Sai shugaba ya ce ka zauna a haka, ka ci gaba da yin haka haka mutu.
فلم يزل يختلج إلى أن مات.
Bai daina gatsine da fuskarsa ba har i mutu.
ودعا على محلم بن جسامة.
Shugaba ya bakar addu'a akan Muhallimu ɗan Jassa mata.
فمات بسبع.
Ya mutu ga kwana 7 daga laifin da iwa manzan Allah.
فلفظته الأرض.
Sai ƙasa ta hautsuno shi waje. Manzan Allah ya aiki wata tawaga zuwa wani gari, sai shugaba ya ce wane shine shugaban tafiya. Dama a ladabin tafiya in za a yi tafiya a samu ɗaya i jagorancin tafiya. Manzan Allah ya ce wane shine shugaban tafiya. Ashe shi wannan mutum Muhallimu ɗan Jassama yana baƙin ciki da wannan mutumin. Sai da aka fita wajen gari da isa kibiya sai isoke wannan mutum, ce ba za a naɗa ka shugaban ba. Shi ne aka gaya wa shugaba, sai shugaba yi masa baƙar addu'a, kan kwana 7 ya mutu. To shi ne aka je aka ɗauke shi, aka je aka haƙa rami aka sa shi a ciki, ana rufewa. Kafin a tashi da ƙasa ta watso shi waje, malam kuwa sai girka da gudu. Aka ga ƙasar ce ta ce ni ma ba za ka shigo nan ba, ka saba wa annabin kuma in karɓe ka. Aka ce to ko wata matsala ce dai a nan. Aka koma wani gun sai aka ga watsowar ma da aka yi mata fita baya.
ثم وري فلفظته مرات.
Sannan sai aka je aka ce to abin da za a yi, a je a turbuɗe shi, watakila ko don ana sa wato tukwane ko ana sa azara a kansa, shi isa ƙasar take watso shi. To a je a haɗa shi da ƙasar a watsa a danne su, ta kuma watso shi waje.
فألقوه بين سدين ودرموا عليه بالحجارة.
Sai aka je yadda aka yi, sai aka je wajen wani manya-manyan duwatsu, sai aka jefa shi can, sai aka ɗauko guma-gumai aka yi ta jefawa, aka yi ta jefawa, saboda yan ya soma wari garin ba zai zaunu ba, dole sai an binne shi. To shine da suka jefa gumagumai sai aka ta ɗebo ƙasar ana watsawa, ana ta watsawa, sannan ya zauna.
السد جانب الوادي.
Gefen dutse kenan shine a suddu.
وجحده رجل بيع فرس.
Wani mutum ya jayayya da manzan Allah akan cinikin doki.
وهي التي شهد فيها خزيمة للنبي صلى الله عليه وسلم.
Shugaba ya ce aka ciniki, dokin nan nawa ne? To al'adan manzan Allah ma an ka faɗi kuɗin abinka sai ya ƙara maka ma. Shi baya cewa to ka rage min ya yi tsada. Ina kana faɗa zai ce na siya. Sai an zo za a baka kuɗin sai ka ga ya baka ninki biyu ko ninki uku ko ninki 10 ma sai ya baka. Sarkin kyauta ne. To shine an yi wannan ciniki sai ya sallama. Kawai wani sai izo ijawo mutumin nan ya ce na daɗa ma kaza akan yadda shugaba ya siya. Sai ce da manzo Allah to a ban kuɗin. Sai ce a to ai tafiya za mu je a baka. Sai ce a ai dama ba mu yi ciniki ba. Ba a yi ciniki, an yi ciniki mana. To shine kawai sai ga Ibnu Huzaima. Ibnu Huzaima ya zo, me ya faru? Ce a magana ce ta cinikin doki na siya. Sai mutumin ya ce to ai ba mu yi ciniki ba. Ibn Huzaima ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa an yi ciniki. Ya ce ah to kana nan? Ya ce billahi allazi ina nan, na rantse da Allah ina nan ina kallon ka, annabi ya yi ciniki, kai kai ne da ƙarya. To shine manzo Allah ya tambaye shi ya ce kai yanzu Ibn Huzaima baka nan? Ya ce wallahi ina nan ya Rasulullahi. To me yasa kace kana ne? Ce ai kai ne kace an yi cinikin, duk duniya kuma ba mai gaskiyar ka. To tunda ka faɗa to ina nan aka yi cinikin. To shine sai halara Allah ta aiko, sunansa zu shahadatayn. Ko a kotu ne ko a ina ne, an ana neman shaidu biyu ko shaidu huɗu ko shaidu 100, in Ibn Huzaima ya zo to in ya yi shaida shikenan an karɓa, saboda ya yi shaidar Annabi Muhammad salatu wassalam. To shine shugaba ya ce ƙyale masa dokinsa.
فرد الفرس بعد النبي صلى الله عليه وسلم على الرجل.
Sai wato wannan mutum sai ya ɗauki dokin ya maiwa da mutumin da ya masa ƙarin kuɗin.
وقال
Sai manzan Allah ya ce,
اللهم إن كان كاذبا فلا تبارك له فيها.
Ya Ubangiji, in dai wannan mutum ƙarya ya shirga cewa ba mu yi ciniki ba, to Allah albarkar da take jikin dokin da ta sa hannace ina so na siya, to Allah ɗauki a banka.
فأصبحت شاسية برجلها.
Aika shegari doki ya kumbura ya kumbura, saura bai fi minti 2 i bindiga i fashe ba. Tuni ma ya mutu, shugaban ya ce a ɗauki albarkar. To albarkar dama ai shi kenan shafe shi za a yi gaba.
أي رافعة.
Ai kafarta ta yi tudu kamar an hura rago ɗin nan za a yanka shi.
وهذا الباب أكثر من أن يحال به.
To wannan babin ya fi ƙarfin ma a kewaye da shi, kwai yawa. Wannan fasali kenan.
فصل. في كراماته وبركاته.
Wannan fasalin zai magana a cikin karamomin Annabi Muhammad da albarkar shugaba.
وانقلاب الأعيان له فيما لمسه أو باشره صلى الله عليه وسلم.
Da yadda shugaba ake juya aini daga wannan hakika ya koma wannan hakika ta hanyar tabawa ko hanyar rungumar abun. Idan ya taba abun ko ikalla abun, sai a ɗauke abun daga wata nahiya ya koma wata nahiyar. Masu keta al'ada da ba sa iya irin wannan abu, kwai wahala, bai yiwuwa. Amma a gurin Annabi ya fi komai sauƙi.
أخبرنا أحمد بن محمد حدثنا أبو ذر الهروي إجازة، وحدثنا القاضي أبو علي سماعا، والقاري أبو عبد الله محمد بن عبد الرحمن وغيرهما قالوا حدثنا أبو الوليد القاضي حدثنا أبو ذر الهروي حدثنا أبو محمد وأبو إسحاق وأبو الهيثم قالوا حدثنا الفربري حدثنا البخاري حدثنا يزيد بن زريع حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه.
Daga Sayyidina Anas ɗan Maliku, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
نعم. أن أهل المدينة فزعوا مرة.
Mutanen Madina wata rana sai firgita ta same su, aka ji wata ƙara. Ba a taba jin ƙara mai ban tsoro irin wannan ba. Wani abu ne ya faɗo, wani abu ne isauka, wani tajalli. To shugaba ina gari malam, ba dole a dinga jin ayoyin Allah ba. A ji waɗanda za a ji, wasu kuma ba za a ji su ba. Ai tun da wannan zati yana cikin garin nan, ba irin abin da ba za a gani ba. Yanzu kwanaki ba koriyar ƙuba ba gani aka ta zama ja ba, ta koma farasol kuma, ta koma wani kala, ta koma wata kala, ta koma wata kala. Dab da musifin duniyan nan za su tsamari irin wannan, ta dinga caccanjawa. A waya dai wanda aka nuno mana ga wani haske ya zo ya joni daga sama zuwa jikin koriyar ƙubban nan wacce take ta lulluɓe kamilin zati. Ayoyin da ake gani a Madina ba na wasa ba ne. Ka je Madina ka ga, ba yi sa kaga ana ta tafiya ba, zuciyoyi suna ta ɗallu'i zuwa can. Haka kurin ma mutum wani shi bai ma san ma me ake yi ba, amma shi dai buƙatarsa igan shi a Madinan nan. Ahalul haƙƙi su kuma da sun hangi koriyar ƙubban nan ma hankalinsu ya fita daga jikinsu. Sai dai a je su fito hankalin. Shehi ya ce ina mamaki mutum ya shiga Madina ya fito da hankalinsa lafiya lau, kana annashuwa ga kamilu zati, maɗaukin sirrin hidabar Allah, wanda ya ɗauki zancen Allah gaba ɗaya ya sadar da shi gabayi. Duk abin da Allah yake so a sadar na saƙonsa, shi ya ɗauki wannan nauyin. Ina inna sanulqi alaika ƙaulan sakila. To me wannan garin fa shine a nan a kwance, alayhi salatu wassalam. Ganin kwarjinin ake yi, ka dinga ganin kwarjinin wannan guri malam, saboda manzan Allah. To a Madina sai aka ji wani abu ya ƙara. Manyan sadaukai su ne bayan awanni suke ɗan buɗe ƙofa su leƙo, wai sadauki kenan. To irin suna ɗan leƙowa, suna leƙowa. To shi shugaba da saukar ƙarar da fitowarsa a tare ne, tunda shi a yadda Allah ya ƙera shi bai taɓa razana ba. Wannan ku kaga wani ɗan adam ba zai yiwu ba. Waye bai taɓa razana ba? To sai wujudi in yana zaune a nan, bom ɗin da ifi kowanne ƙara a tashe shi, in an duba jijiyoyinsa ba wacce za ta yi motsi, saboda yana ɗauke da abin da ya fi ƙarfin wannan ƙarar. Ya san ilimin Allah a cikin wannan ƙarar. To shi ne. Sannan kuma farin ciki bai taɓa zautar da shi ba. Kaji dai an ce mun ta farin ciki, sai dai irin tsaye dan kurin da kyau, shikenan sai ya gudu, shikenan. Damuwa ba ta taɓa zautar da shi ba. Ba wani hali da ya isa ya zo ya girgiza shi, babu, ba a yi wannan abun ba. Wanda ya ɗauki ƙarfin mukalama da Allah, ya ɗauki mukhalada da sirrin halara, ya shiga fadar Allah, ya je ufuqul a'ala. Shehu ya ce da a wannan tafiya fa sirrun sarabi sirri li sirri wahdahu fa ma samma illa al-haq wa sirru lahu. Karatun da yake jikinsa ina da yawa, ina da yawa. Yanzu dai ka san ai ba karatu ake canjawa ba. Tun daga firamare aka koya ma wani karatu, an ka je sakandare sai ka ga akwai irinsa ne dai ƙara masa ƙarfi aka yi.
Sai ka ga in ka je gaba da sakandare sai ka ga ƙara masa ƙarfi aka. In ka je jami'a ƙara masa dai ƙarfin aka shi ne wannan karatun. To a janabin annabi ma haka ne. Abin da wani ya sani, wani ya san gaba da wannan. Duk da da'ira ce dai muhammadiyya. Ibaratu na shatta wa ma'ana kawahidun. Fassarori ne kowa da tasa, kowa da layin da ya biyo. Wani ga wannan layin, wani ya biyo, wani dogon titi ya biyo, wani kuma shehu ya ce rafa'ata hijabal baini. Mu da muka to wurin kama tsakanin ma ɗauke shi kai, sai ga mu ga ka kur. Eh, sarasin ruhu fi haikali wa ruwa'i. To haka ne. To saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya hau yana fitowa, saboda shi lamarin al'umma ne a gabansa. Ga ƙara ta faru, kowa ya kulle ƙofa, shi ya fito yana so iga me ya faru, al'umma za su shiga wata wahala. Tunda Allah ya masa shaida azizun alayhi ma anittu, da abin da zai ba wa mutane wahala baya son sa. Sai ya hau wani doki.
فركب فرسا لأبي طلحة كان يقذف أو به إضاف.
Shi wannan doki, manzo Allah yana fitowa sai ya hau wani doki na Abu Talha, kana ya kadifu, ruwaye ne da shi dokin. Kiɗaf kafarsa su wannan wani ciwo ne, idan doki yana yin sa malam ba shi da amfani kwata-kwata. Shi ma Abu Talha aka isiye shi, in ya rayu shi kenan, in bai rayu ba shi kenan. Sai baya ba ciwo ne ba zai bar doki ya iya takawa ba. In kuma ya ƙarfi ma yana takawa ya kaga kofatan ya zare daga kafarsa. To shi kenan an kwantar da shi, in rana ta yi sai a ɗan ɗaga shi. To yanzu wannan dokin amfani me zai yi? Ya ƙeƙashe, ya ƙeƙashe. To da sayyidul wujudi ya ji ƙaran nan yana fitowa sai ga wannan dokin, wannan maririn. Ai yana zuwa ya kama shi sai ya hau, sai tafi da shi, sai tafiya. Da ije i tabbatar babu wata mushkila. Kafin ya dawo du Madina ba sadaukin da zai iya hawa dokin saboda ƙarfi da lafiya, saboda jikinsa ya hau kan mara lafiya, yanzu ya koma mai lafiya. Shi ne abin da ake nema a wannan babu.
فلما رجع قال وجدنا فرسك بحرا.
Aba da aka buɗe ƙofa, su sadaukai suna ɗan leƙowa, sai aka hango shugaba a rataye da takobi, ga doki babu ragama ce kurin a jikinsa, ba mashimfiɗi ba komai, yana kan dokin, yana dokin nan banda firji ba abin da yake, ba sadaukin da za a ce zo ka hau ya iya hawa. Ga Kamilu Zati ya dawo a kansa, yana cewa dokin waye wannan? Wannan doki kogin gudu ne, wannan doki da gudu yake, in ji shugaba. Dokin Abu Talha ne. Yake wallahi ba doki na bane, ni nawa mariri ne. Allah akbar. Ya gamu da shugaba. Shi sa shau ya ce salamun ala shafi faqat bi masis, ina gaishe ka ya wanda kake warkar da ciwo da shafa kurin. Kaga shi yanzu buƙatar sai je iga menene ne ya faru, amma halara yi masa wani aiki take yi. An kwashe zatiyar dokin gaba ɗaya, an saka masa wacce yake buƙata.
فكان بعد لا يجارى.
Da haka da shugaba isauka sai ce da Abu Talha, karɓi dokinka. Doki fa zama duk Madina bukatarsa ake yi, kowane mahayi shi yake so, saboda shugaba ya haushi. Saboda haka aka zo za a yi tsere, za a yi tsere. Abu Talha ya ce to ai ni ma zan shiga. Malam, malam, ka san akwai wani kirari da su Imru'ul Qais suke wa dokunansu, Sai aka ga ashe dama suna faɗa ne, wanda ake wa kirarin dama bai zo ba sai yanzu. Yana cewa ƙaidul awabidi, shi wannan doki nawa da baibayin ɓauna ne, duk gudun ɓauna in ya tasa ta a gaba sai ka ga kamar da baibayi aka yi mata a gabanta, ba gudu saboda gudun dokin nan. Sai zama wannan dokin shine dokin Abu Dalha. Da aka tasa tsere sai ga dawakin gudu suna ta baya suna gudu, shi kwatani ya je inda za shi saboda shugaba ya hau shi sallallahu alaihi wasallam.
ونخس جمل جابر وكان قد أعيا.
Wata rana kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya hauye ƙaimi a kan raƙumin Jabiru ɗan Abdullahi. To shi wannan raƙumi ya tauma tauma ce da shi lokacin tafiya ta Buka. Shi kenan manzala ya ce duk kowa shiri, dama Jabiru ya siyo raƙumi, ashe raƙumi ne ba ƙaramin mai illa ba ne raƙumin nan. Sun je an buga masa, an yi masa damfara. Al'adar raƙumin mugu ne, sai kun fara tafiya sai ya tsaya. To da ka fare masa ƙaimi ka nemi bulala, sai dai ka ga ya watso ka ƙasa, ya tattaka mutum ya gudu ya tafiyarsa. To shine shugaban talikai ya hau, an taho za a tafi Tabuka. Dama ya faɗa ya ce Tabuka za mu tafi, doguwar tafiya ce, tafiya ce kamar daga nan ta kai Legas. To ina za a iya ka ɗau map ka gani tafiyar da shugaba i daga gida zuwa Badar kilomita 200. To ka auna, ka ɗau map ɗin ka ga kuma daga Madina zuwa Tabuka ka ga tsawon tafiya. Tafiya ba ta lafiya ba ce. To shi sa ya gaya musu ya ce kowa ya shirya, Tabuka za mu. To shine Jabiru shi ma ya sai wannan raƙumi. To shine an fara tafiya, an fara tafiya kenan, kurin sai raƙumi ya tsaya. Ana ta wucewa, ana ta wucewa. Abu Huraira ya gani shi lafiya, ya ce ya ƙi ya sunkuya in sauka, ya ƙi ya tafi. Na dai gashi a halin da muke ciki. Abu Huraira sai gaggawa ya tafi wajen shugaba, ya tafi kotun koli inda ake kai kara. Ije ya ce ga fa halin da Jabiru yake ciki ya Rasulallah. A tarihi aka ce shugaban talikai sai ya ce to a ci gaba da tafiya. Sai gashi ya dawo. Ana tafiya shi kuma ina dawowa. Ya zo ya samu Jabiru lafiya, sai ka ganni da ya Rasulallah. Shugaba yana kama raƙumi sun kuyar da shi, ya sauka. Sai ya ce sauka daga kai, ya sauka. Shugaba sai ya hau kan raƙumi, sai ya tashe shi, sai kama tafiya da shi, ina tafiya, ina tafiya. To shine ma'ana abin da ya ce na hasa jamala Jabir, ya yi ƙaimi a wannan, ya kai idawo da shi, ya kai ida da shi, sai isauka. Da isauka sai ce da Jabiru zo ka hau. Ai Jabiru da ya hau sai ya ji kamar buraka ya hau malam, saboda daɗin raƙumin nan ba irin na ɗazu ba ne. Sai shugaba ya ce gaskiya ni ma ina son raƙumin nan, ka siyan min da shi. Ya ce shugaba, ai da ni da raƙumin din naka ne dama, ina zancen ciniki, ai da ni da raƙumi naka ne, ni ma ka kama ni ka sai da ni ba komai. Sai ya ce a'a, ciniki za a yi, siya zan yi. To shi ne sai ya ce to tun da ka faɗi haka, akwai wane yana bi na kuɗi. To sai ya faɗi 'yan kuɗin ba su da yawa. Sai ce to ka bani sai ka karɓi raƙumin. Sai shugaba ya ce a raƙumin nan tsadarsa a inda za a sai da shi kaza ne, to a haka zan siye shi. Sai ya ce a'a ya Rasulallah. Ya ce a'a, na ninka ma kuɗin bayan. A ka ninka min kuɗi? Ya ce na kuma ninka maka. Kaza fa kenan. Ya ce na kuma ninka maka bayan. Haka aka yi. Da iji kuɗi sun yawa mala, ya ce na siyan maka ya Rasulallah. Ya ce to na ni kuma tun da ka siyan min, Na yadda har ka hau mu je har Tabuka ba komai, tunda ai nawa ne yanzu, tunda na siya. To ka hau mu je Tabuka, in muka je sai in biya ka kuɗin karɓa bina. To haka ce ya yi haka. Da aka fara tafiya ba wanda ije Tabuka a lafiya irin Jabiru, saboda hawan raƙuman nan. To da aka je, shugaba ya ce a ɗauko kuɗi, aka ɗauko dukiya dukiya. Sahabbai suka rasa ta mece ce wannan dukiya. Ya ce ta Jabiru ce, ciniki muka yi. Ce a bashi. Aka ba wa sayin na Jabiru, ya yi godiya, ya ce haɗa da raƙumin ma na baka. Allah akbar. Yanzu wannan ne mutane suke ganin a ja layi a ce ga yadda ake so a kalle shi. Akbar. To mu je.
نعم. فنشد حتى كان ما يملك زمامه.
Sai ya dinga wato sakuwa ina nagarta, sai da izama ba a iya mallakar ragamar shi wannan raƙumi.
وصنع مثل ذلك بفرس لجعل الأشجعي.
Hakanan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya aikata ga wata godiya ta Ju'ailin al'ashija'i.
خفقها بمخفقة معه وبرك عليها.
Shugaba sai yi mata bulala da wata bulala take hannunsa, ya kai da ita ya dawo da ita.
وبرك عليها.
Ya yi sa mata albarka.
فلم يملك رأسها نشاطا.
Don haka ita wannan godiya in ba ƙwararre ba ba mai iya hawa kanta. Sai saboda nagarta da lafiya da zautar da ake so idan mahayi ya hau doki baya so ya ji abu yana tafiya a hankali a hankali, ya fi son ya ji yana sai ina rage masa tafiya.
وباء من بدنها ب12,000.
To kuma tun da shugaba ya hau kan wannan godiya da ta dinga haihuwa, sai da ta dinga haifa 'ya'ya, ya ce 'ya'yanta saboda tsadarsu dinari 12,000 isai da su.
وركب حمارا قطوفا لسعد بن عبادة.
Manzan Allah ya hau wani jaki na Sa'adu ɗan Ubada.
فرده هملاجا لا يساير.
Sai ya dawo da shi yana sadaukin jaki wanda ba a iya gogayya tafiya da shi ma. To haka fa aka dinga kirgawa, aka dinga kirgawa, sai da aka irga shugaban talikai a duniyan nan sai dabbobin da ya hau guda 42 ne su. Dabba, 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 dabba wanda ya hau sallallahu alaihi wasallam.
وكانت شعرات من شعره في قلنسوة خالد بن الوليد.
Sannan akwai wasu irin gasusuwa, gashi gashi ne na gashin manzan Allah a cikin hulan nan ta Khalid dan Walidu.
فلم يشهد بها قتالا إلا رزق النصر.
Bai taɓa zuwa yaƙi da ita ba sai an samu nasara.
وفي الصحيح
Ya zo a cikin ingantaccen hadisi
عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها
daga Sayyida Asma'u ya Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare ta.
أنها أخرجت جبة طيالسة.
Ta fito da wata jubba da yalisa ta shugaba sallallahu alaihi wasallama.
وقالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبسها.
Tana cewa shugaba ne sallallahu alaihi wasallama yake sa wannan jabba.
نعم. فنحن نغسلها للمرضى يستشفى بها.
Ta ce amma mu yanzu ba sawa muke ba, mu yanzu ga ta a hannunmu, Allah ya kawo ta hannunmu. Idan mutum ba shi da lafiya ne za a zo a samu gefen wannan jabba ta annabi, sai a jiƙa masa, sai a ba shi ruwan ya sha, yana sha zai warke.
وحدثنا القاضي أبو علي عن شيخه أبي القاسم بن المامون قال: كانت عندنا قصعة من كساء النبي صلى الله عليه وسلم.
Ta ce muna da wani akushi daga akusan nan na shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فكنا نجعل فيها الماء للمرضى فيستشفون بها.
Saboda haka ta ce sai muke sanya ruwa a cikin wannan akushin, shugaba yana cin abinci a ciki. To shikenan da izo hannunta, ta ce sai idan mara lafiya aka kawo shi, abu ɗaya ke ruwa za a samu a zuba a ciki saboda albarkar hannun annabi da ya taɓa shiga ciki, sai a ba wa mara lafiya, ina sha sai i warke, sai ya tashi tafiyarsa.
وأخذ جهجاه الغفاري القضيب من يد عثمان رضي الله عنه ليكسره على ركبته.
Wani mutum da ake ce masa Jihijahul Gifari sai ya fusge wani sanda daga hannun Sayyidina Usmanu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, don ya karya wannan sandan a bisa gwiwarsa. Ya ɗora sandan a hannun a gwiwarsa zai ɓalla sandan.
فصاح الناس به.
Sai mutane suka yi masa magana, kai kaka karya sandan nan.
فأخذت فيها الآكلة.
Kawai ina ɗauki hannunsa, ina ɗauke sandan daga gwiwar tasa, sai ga mageduwa a daidai inda ya ɗora.
فقطعها ومات قبل الحول.
Kafin shekara wannan mageduwar ta gutsire kafar, sannan ya mutu kafin shekara ta kewayo.
وسكب من فضل وضوئه في بئر قباء.
Sannan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zuba ragowar ruwan alolarsa a cikin rijiyar nan ta Ƙuba.
فما نزفت بعد.
Bata taɓa bushewa ba bayan nan.
وبزق في بئر كانت في دار أنس.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi tofi a cikin wata rijiya da take gidan Sayyidina Anas.
فلم يكن بالمدينة أعذب منها.
Zuwa Sayyidina Anas ya ce, ya Rasulallah, rijiya ta ce ta gidana, saboda a lokacin ruwa wahala yake mana. To shi kuma ga ruwan a gidansa, amma kuma zartsinsa ba zai yadda kai amfani da shi ba. Ya zo ya gaya wa shugaba, sai manzo Allah ya ce a je a ɗebo guga guda ɗaya. Aka ɗebo guga, sai itofi a cikin ruwan guga. Sai ce a je a mayar a zuba a ciki. To da aka je aka juya ruwan wanda shugaban ya tofi a ciki, sai gashi ƙanshi yana tasowa daga ciki. Da aka ɗebo sai aka ji ruwan ya fi kowanne daɗi kuma.
ومر على ماء فسأل عنه فقيل له اسمه بيسان وماؤه ملح.
Wata rana ya wuce ta wani gaban wani ruwa, irin kamar ruwaye haka na unguwa. Sai manzan Allah ya ce, wannan wani ruwa kenan haka? Tafki ne ƙato haka. Aka ce ai wani ruwa ne ismuhu Baisanu, sunansa Baisanu, wa ma'uhu milhun, ruwan gishiri ne, ba a sha, ba wani amfani da shi.
فقال بل هو نعمان وماؤه طيب.
Sai shugaba ya ce na canja masa suna, sunansa Nu'manu, da kuka ce ruwan gishiri ne, yanzu ni na ce ruwan daɗi ne. Shike.
فطاب.
Sai ruwa ya zama malam, yanzu ba ruwan da ake sha masu shi.
وأتي بدلو من ماء زمزم فمج فيه.
An zo masa da ruwa guga ɗaya daga ruwan Zamzam, sai shugaba ya tofi a cikinsa.
فصار أطيب من المسك.
To wannan ruwan sai ya fi almiski ƙanshi.
وأعلى الحسن والحسين لسانه فمصاه.
Ana tafiya wata rana sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ji wa'annan 'ya'ya nasa guda biyu, Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini, a cikin haudajinsu Sayyida Fadima tana ɗauke da su. Sai ya ji kukan ɗaya, ɗaya ina kuka. Sai ya zo shugaba ya ce, kuka me yasa suke kuka? Ce suna buƙatar ƙishirwa suke ji saboda gwanin tamala. Sai ce miƙo min shi. Aka miƙo Sayyidina Hassan, da aka sauko da shi Sai shugaba ya fito da harshensa, sai idanna a cikin bakin Hassan. Sai aka ji sai na Hassan sha ike yi, sha ike yi, sha ike yi, kamar famfo ne yake zuba. Wannan kalbul aini kenan. Harshen ne aka mai da shi wani abu. Idin ga sha, idin ga sha. Sannan ya ƙoshi sai ya ɗauke shi. Sai gashi kuma a cikin annashuwa sai mai mata da shi. Ya ce Husaini ma miƙo shi. Aka miƙo Husaini. Shi ma sai isa masa harshen. Ya dinga sha, ya dinga sha. Shi kenan. Sun ƙoshi.
وكانا يبكيان عطشا فسكتا.
Sun kasance suna yin kuka don ƙishirwa ne a lokacin, daga nan ba su ƙara wannan kukan ba.
وكان لأم مالك أكة تهدي فيها للنبي صلى الله عليه وسلم سمنا.
Ummu Malikin ta kasance tana da wata batta da take hadiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallamar, ta ne masa hadiyan mai a ciki.
فأمرها النبي صلى الله عليه وسلم ألا تعصرها.
Sai shugaba ya ce ga mai ya zuba mata a ciki, kada ta tatse wannan man, a bar man a ciki, duk sanda ake buƙata a tuttulo shi kurin a zuba.
ثم دفعها إليها.
Sannan sai ya bayar da ita zuwa gare ta.
فإذا هي مملوءة سمنا.
Sai ga ta ta cika da man shanu.
فياتيها بنوها يسألونها الأدمى.
Sai 'ya'yanta idan suna buƙatar su gyara miyarsu sai a zo a tambaye ta, ki ba mu man shanu mu zuba.
وليس عندهم شيء.
Ba su da komai wanda za su zuba a ciki.
فتعمد إليها فتجد فيها سمنا.
Sai ta ɗauko wannan batta da take kai wa manzan Allah mai a ciki, sai ta ji ta a cike taf da mai, sai a bayar aje, in an zuba an zuba sai a dawo mata da ita. Gobe ma haka, jibi ma haka, shekara nawa ma da ita ake amfani.
فكانت تقيم أدمها حتى عصرتها.
Da ita take gyara miyarta, sai wata rana ta tatse ta, ta matse ta, shikenan abu ya tsaya daga nan.
وكان يتفل في أفواه الصبيان المرابئ.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin tofi a bakunan 'yan yara, 'yan jirajirai. In aka kawo masa ɗan jinjiri sai ya buɗe bakinsa sai yi masa tofi a ciki.
فيجزئهم ريقه إلى الليل.
To a ran nan inda safe aka kawo yaro ba zai sha nonon babarsa ba, ba zai sha ruwa ba har izuwa gobe.
ومن ذلك بركة يده فيما لمسه وغرسه لسلمان رضي الله عنه.
To a cikin haka ina daga abin da ya faru na abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama na albarkar hannun manzon Allah cikin abin da ishafa ko ya dasa shi ga Salmanul Farisi.
حين كاتبه مواليه على 300 ودية.
Yayin da shugaba ya ce da Salmanu, ka je kai Salmanu ka ce da mai gidanka ya ɗora ma fansa domin ka zo ka shiga cikin Hezbollah, ka zo ka kai zamanka. Ba sa iya tafiya malam, ya za ka ga annabi ka tafi wani guri? Eh, ba zai yiwu ba. A yanzu duk a haza yanzu nan da wannan iska take kaɗawa ta wannan zamani ta nisan lokaci, wanda ya ci karo da sha'anin annabi shikenan ya zo gida. Wanda ya ci karo da hasken annabi ba zai iya rabuwa da shi ba. To balle su a ra'ayal aini gashi suna ganin samala. Salmanu ya zo malam, ga halin da Salmanu ya shigo, shi bukatarsa iga shugaba. Malaminsa ya gaya masa, da kaga abu uku to muradinka ya cika. Ka fara kai masa sadaka, ka ce sadaka na kawo ma. An ka kai mai sadaka kaga ya ci, to ba annabi ba ne. An kaga ya ce baya ci, to annabi. Kashi gari ka kai mai kyauta, za ka ga ya ci. Sannan duk yadda za a yi, ka yi ƙoƙari ka ga hatimin annabta ina nan a kafaɗarsa. To shi ne fa da duk Salmani ya ga wa'annan ya gigice, yanzu Allah ya ce To ka ce ya ɗora ma fansa izo a biya don ka koma wajen ka dawo kai zaman ka. To shine ya je ya tambaye shi, sai ya ce to za a ɗora ma fansa, muna buƙatar ka dasa mana bishiyoyi na dabino guda 300, kuma sai mun ci bishiyoyin za mu sallame ka, sannan ka ba mu wato ƙuƙiya guda 40, ƙuƙiya 40 za ka bani, to shine ka fanshi kanka ka tafi duk inda ma za ka tafi. To ƙuƙiya 40 ina za ta yiwu? Ba za ta samu ba. Kamar mutum ne yanzu fa a ce a ɗora masa fansa a ce ya biya biliyan 50, ina ya ganta? Rubuta ta ma ba zai iya ba. To kamar haka aka ce ka kawo ukiya 40 ka dasa dabino guda 300. Ya zo gurin shugaba a cikin wani hali, ya ce ba zai yanta ni ba ya rasu, ba zai ba ni fansa ba. Ya ce me ya faɗa? Cewa i bishiya dabino zan dasa masa guda 300, kuma in ba shi ukiya 40 sannan ya yanta ni. Shugaba ya ce duk sai an yi haka, an gama ma, ka ce nuna maka inda za a dasa, kuma zai ci 'ya'yan bishiyar, kuma za a baka ukiya 40 ɗin za ka kai masa, ba wani abu. Ai nan gurin akwai sunan gurin nan gurin, ba ciya ake yi ka je to a san yadda za a yi ba, a ba ai nan yadda za a yi ɗin ce a gurin da shugaba saboda nuna wa mutane tarbiyya sai ya ce kowa i kawo tushen dabino guda ɗaya, kawo tushen dabino 300 muke so mu haɗa ɗan uwanku Salmanu, za mu tsamo shi daga 'yancin bauta. Da shehu ya ce wa'utuka Salmanu da shauƙi habibina. Ya shauƙi ne, shauƙi ne sai manzo Allah ya ce Salmanu minna ahlul bait. Aka zo ya ce da gasken zaka haƙa mun, zaka dasa mun 300? Ya ce ka dai nuna filin malam inda za a sa ma, yana jin ƙarfi a jikinsa yanzu. Nuna gonarsa ce nan za a dasa mun bishiya 300. Shine da safiya shugaba ya ce duk aje a yi ramuka, a yi ramuka inda za a zo a dasa. In an gama ramukan a gaya mar. Aka gama ramukan, shugaba ya taho. Yana zuwa in ya kama tushe ɗaya, idan ya saka a cikin ƙasa, to sai in ya sa hannunsa aka rufe, ina cika ta sai tafiya sai sama. Shikenan. Sai da na Umar ya ga mu'jiza ta zama kamar shan ruwa, ya ce ko nema ɗaya zan gwada ne in dasa nima in gani. Malam yadda isaka ta yadda ta tsaya a gurin. Shine shugaba da igama idawo saboda himma, sai ya ga ƙwaya ɗaya ce bata kama ba. Ce wa isa wannan? Ya ce ni ne ya rasu. Ya idawo cire ta ya mai da ita ta kama. Ce an gama, zo mu je a baka ukiya 40 ka kawo masa. Ana zuwa gida ya ɗauko wani gwal wanda da shi ake yin sisin gwal dama. To su a can ba sisin gwal ake ba dama. Saboda haka ya ce a je a fitar da a dinga yankar wannan abin ya kai girman kwan kaza, a ciro ukiya 40 a jiki. Aka je aka dinga fitowa, aka dinga fitowa, sai da aka cire ukiya 40. Sai ce ɗauke ka kai masa, ka ce na ce a kuma cire wata 40 ɗin. Aka kuma fitar da wata 40 ɗin, ya ce kai ma ɗauki na baka ukiya 40. Yanzu da kai da shi ba wanda ya fi wani kuɗi, ka fi shi kuɗi ko ya fi ka kuɗi, babu wannan. Ba shi kenan ba. Yanzu ya sunan wancan wanda aka ba ukiya 40 ɗin? Ba wanda ya san shi. Shi kuma Salmanu fa ya shiga cikin babban bango, sallallahu alaihi wasallam. To duk wannan sirrin wato kalbul aini kenan. Kalbul aini aka yi. Ya za ka yi ka shuka dabino ka ci yayansa? Ba zai yiwu ba, jikokinka ma ba su ci ba. Amma ya ce kaga shine Shehu Ibrahim ya faɗi, ya waƙe wannan harafin, ya ce wa inna atina al-Mustafa Aini kimiyya nan zazar shehu ya waƙe mana. Faƙad sara azban ma'u milhin, shine ruwan bai sanu da manzo Allah ce wani ruwa ne wannan? Suka ce ko dabbobi ba sa sha, in dabba ta sha yanzu ta mutu. Sunansa bai sanu. Ya ce a sunansa Nu'manu, kuma wa ma'u hudayyibun, na mai da shi ruwan daɗi saboda himma daga Allah. Shikenan sai ya koma. Shehu ya ce ainihin kimiyya in ana so a ga abu daga wani hali ya koma wani hali, to a samu annabi ya kalli abu, samu shugaba ya kalli abu. In annabi bai kalli abu ba, ina nan a yadda yake. In yi nazara, masoyansa nazara yake musu, wanda kuma masu jafa'i ba ruwansa da su, Allah ya tsine musu albarka. To saboda haka shugaba kenan sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan mu'jiza ta qalbul aini, duk abin da yake a cikin wani hali sai shugaba sai ya canja shi ya koma wani halin. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara mana soyayya shugaba Maulana Shehu Aliyu Harazimi. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya raye gidansa, Allah ya taimaki zuri'arsa, duka halifansa Allah ya ƙara masa lafiya, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Dukkaninmu Allah ya biya bukatunmu, iyayenmu Allah ya gafarta musu, waɗanda suka koma ga Allah, Allah ya gafarta musu, waɗanda suke kuma a kwance a shimfiɗar jiya Allah ka ba su lafiya, alfarmar sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Duk wasu matsaloli Allah ka gyara mana su, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Lokacin idi da yake fuskanto mutane na karewar watan Ramadan, Allah Ubangiji ka sa mu je a sa'a, Allah ka yalwatawa bayinka, Allah ka yalwatawa bayinka, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba alaihi salatu.